Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Saudiya da wasu ƙasashe yanzu haka sun tabbatar da ganin jinjirin watan Ramadana a yau Lahadi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kwastam ta ƙasar da ta mayar da kayan abinci da aka ƙwace a kan iyakokin ƙasar ga masu su. Yayin da shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce a yau Lahadi ƙungiyar Hamas a buɗe take domin shiga tattaunawa da Isra'ila. Sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Saudiya ta tabbatar da ganin jinjirin watan Ramadana a yau Lahadi, don haka ta umarci da a tashi da azumi a gobe Litinin. Kazalika wasu ƙasashe, inda rahotanni da ke shigo mana na bayyana cewa a Nijar da ma ƙasa da tarayyar Najeriya an ga wannan jinjirin wata, inda wasu daga cikin jama'a yanzu haka ke cikin shiri domin ganin sun tashi da azumin a gobe. Cikin wata sanarwa jim kaɗan bayan ganin wannan watan, kwamitin duba watan da ke Saudiya ya ce gobe Litinin zai kasance 1 ga watan Ramadan hijira ta 1445 a Saudiya, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris na shekara ta 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kwastam ta Najeriya da ta mayar da kayan abinci da ta ƙwace a kan iyakoki ga masu da sharaɗin cewa za a sayar da su a kasuwannin Najeriya domin bunƙasa wadatar abinci. Kwantarola ko in ce shugaban hukumar ta kwastam Adewale Adeniyi ne ya bayyana haka a jiya Asabar yayin wata tattaunawa da mazauna yankunan kan iyaka a tashoshin Kongolam da Mai Adwa. Kwantarola Adeniyi ya yi nuni cewa shugaban ƙasar ya yanke shawarar ne domin kawo sauƙi da kuma jajinta 'yan ƙasar da ke fuskantar matsin tattalin arziki a wannan lokaci. A ƙasar Kamaru, ƙungiyoyin farar hula a cikin wani rahoto sun bayyana damuwa ganin ta yadda ake ci gaba da toshe hakokin fararen hula a ɓangaren da ya shafi faɗar albarkacin baki. A ɗaya gefen wasu da ba a san su ba, wasu daga cikin jama'a yanzu haka da ba san hawa san sauka ba na ci gaba da fuskantar matsaloli a ɓangaren shari'a, yayin da wasu ke can kargame ba tare da sun aikata wani laifi ba. Ƙungiyoyin na kira na ganin gwamnati ta taka gagarumar rawa domin ganin an sako waɗannan mutane. Kamar yadda muka sanar da ku dai, labarin da ke shigo mana yanzu yanzu nan na bayyana cewa an ga jinjirin wata a Najeriya. Kenan ta tabbata dai a gobe za a tashi da wannan azumi a faɗin Najeriya da ma Saudiya. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Firaministan wucin gadi a ƙasar Chad ƙarƙashin mulkin soja Success Masra a yau Lahadi yayin wani taro ya sanar da aniyarsa na tsaya takarar shugabancin ƙasar a ranar 6 ga watan Mayu, kwanaki 8 kenan bayan da shugaban rikon kwarya Janar Muhammad Idris Debi Itno ya tabbatar da takarar tasa. Success Masra, wanda tsohon dan adawa ne kuma masani a fannin tattalin arziki, ya sanya hannu kan yarjejeniyar sulhu da shugaba Idris Deby, Janar Idris Deby Itno Muhammad kenan, kafin a naɗa shi firaminista a ranar 1 ga watan Janairu. Dangane da zarginsa da ake na cewa ya haɗa baki da gwamnatin mulkin soja, Masra ya amsa da cewa yarjejeniya ce ta sulhunta ƙasa, yarjejeniya ce da ta jajirtattu. A Afirka ta Kudu, sunan tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ya bayyana a sahun gaba a jerin sunayen 'yan takara da sabuwar jam'iyyarsa ta Umkhonto we Sizwe ta shigar a babban zaɓen ƙasar da za a yi ranar 29 ga watan Mayu. Da samun wannan labari, da dama daga cikin ƙasar dai magoya bayan tsohon shugaban ƙasar 'yan ɓangaren Zulu kenan sun nuna farin cikinsu, wanda shi ma ya bayyana cewa a shirye yake domin ya kawar ko kuma ya taka muhimmiyar rawa da sunan wannan sabuwar jam'iyya bayan da jam'iyyarsa ta asali wadda ya kasance shugaban kasa a lokacin ta yi wajarar da shi.
RFI.
Shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce a yau Lahadi ƙungiyar Hamas ta a shirye take ta koma tattaunawa ko ci gaba da tattaunawa da Isra'ila bayan masu shiga tsakani suka kasa cimma matsaya a wannan lokaci da ake shirin shiga watan Ramadan. Ismail Haniyeh yana cewa ina faɗa a fili cewa wanda ke da alhakin rashin cimma matsaya ita ce ƙasar Isra'ila. Kalaman shugaban ƙungiyar ta Hamas kenan, sai dai kuma yana cewa a shirye suke su ci gaba da yin shawarwari da kuma tattaunawa. Shugaban na Hamas ana yana faɗa haka ne yayin jawabi da ya yi ta gidan talabijin a wani lokaci da ƙasashen musulmi suka sanar da fara wannan tattaunawa. A Venezuela, hukumomi ba su daina wa 'yan adawa ba.
Inda suke ci gaba da saka masu matsin lamba watanni 4 kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar 28 ga watan Yuli. A jiya Asabar ne aka kama na huɗu da ke ƙarƙashin inuwar jam'iyyar adawa a wannan ƙasa, duk da cewa dokokin ƙasar na ƙoƙarin toshe hakokin adawa. Maria Corina Machado ta kasance kadangaren bakin tulu ga shugaba Nicolas Maduro. Ana bayyana wannan mata a matsayin wacce ke da niyyar tsaya takara na zaɓen shugabancin ƙasar. Maria Corina Machado ta sanar da cewa an kama jagoran yaƙin neman zaɓenta Emil Brandt. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labarin da shirin ya waiwaya, akwai harin da mayaƙan Boko Haram suka kai tare da sace mata 'yan gudun hijira sama da 200 a jihar Borno, sai kuma jihar Kaduna, inda a nan ma labarin babu daɗi, domin da rana tsaka warai ido na ganin ido, 'yan bindiga suka sace ɗalibai sama da 200. Za a ji yadda aka sake zaɓar sabuwar ranar gudanar zaɓen shugabancin ƙasar Senegal. Al'ummar Sudan ta Kudu sun tsallake rijiya da baya, domin kuwa aniyar wani sabon mugu da ya bayyana ce ta watsi bayan da ya yi ƙoƙarin shirya juyin mulki a ƙasar, duk da cewar har yanzu ba su gama murmurewa daga ƙazamin yaƙin basasar da ya ta gayyara su ba. Wato dai ana kukan targaɗe karaya kuma na neman kunno kai. Shirin na Zagaye Duniya ya kuma leƙa zirin Gaza da kuma bitar ranar mata ta duniya. A ranar Alhamis da ta gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta hannun babban jami'inta mai kula da ayyukan jinƙai a Najeriya, Muhammad Malik Fall, ta tabbatar da rahoton sace mata 'yan gudun hijira sama da 200 yayin wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a garin Gala da ke karamar hukumar Gamboru. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda mayaƙan na Boko Haram suka yi wa matan, akasarinsu 'yan mata, ƙawanya kafin yin awon gaba da su, bayan da 'yan gudun hijirar suka shiga daji domin neman itatuwa. A wancan lokacin da yi wani mazaunin garin, Sala Abbas, ya yi mana ƙarin bayani kan lamarin gabanin tabbaci da mahukunta suka bayar.
A ce yara mata kimanin shekaru daga 11 zuwa 12 zuwa 13 su fita daga gida su tafi itace ba su dawo ba, sama da mutum 100, kaga dole ne hankali ya tashi. Muna cikin tashin hankali sosai. Wannan halin da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ga Allah na cikin masifa. A wannan yanayin da ake ciki, su 'yan matan nan suna zaman kam ne a sansanin 'yan gudun hijira na garin Gamboru Ngala. To halin rayuwar nan da ake ciki, mutumin ƙauye ba noma ba kiwo, sai dai dan tallafin da gwamnati da wasu ƙungiyoyi suke dan kawowa zuwa wani lokaci. To wannan dai ba lallai ne a ce ya ishi mutum a rayuwarsa ba. To suna fita su je su yi itace a bayan gari, kilomita 20-30 daga Gamboru Ngala zuwa yamma haka. In suka zo suka sayar su samu abin da za su rufa kansu asiri da su da iyayensu. Wallahi to ko bara ma an dan samu irin wannan matsalan, akwai 'yan mata da suka tafi sama da 40 ba su dawo ba har yau, kuma ba wani abin da gwamnati ta yi akai. To gashi haka bana ma sama da 100 suka fita, ina ga a ciki sun dawo bai wuce mutum 13 ba.
To a jihar Kaduna da ke arewa maso gabashin Najeriya ma dai labarin ba daɗi yake da shi ba. Domin kuwa da safiyar ranar Alhamis ɗin da ta gabata, 'yan bindiga a jihar Kaduna suka kai farmaki kan wasu makarantun firamare da sakandaren garin Kuriga da ke karamar hukumar Cikun tare da sace ɗaliban da adadinsu ya zarce 200, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilin Aminu Sani Sado.
Mutumin da ya zo da AK bindiga ya tunkaro ka a gari, ya zaka da shi? Gaskiya ranka da ni yanzu ba ce Kuriga ba ko da ƙasar kaji haka muke a Kuriga.
Sarkin Kuriga Alhaji Lawan Abdullahi kenan a lokacin da yake ƙoƙarin yi wa gwamna Uba Sani karin bayani kan halin da mutanen garin ke ciki. Ita ma wata mata da aka tafi da 'yarta marar lafiya ta shiga damuwa.
Uba Sani da Nuhu Ribadu. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Kuwa Allah da manzon shi ku kwato mu 'ya'yan mu, Allah ya an so mu 'ya'yan mu, ku ji tausayin mu, ku ji kanmu ya Allah.
To ko yara 'yan makaranta nawa aka tafi da su? Sani Abdullahi malami ne a makarantar sakandaren da ke garin Kuriga, kuma yana makarantar lokacin da lamarin ya faru da misalin ƙarfe 8 saura kwata na safiyar Alhamis. Ya ce sun samu nasarar tserewa ne shi da wasu yara kimanin 700.
JSS Kuriga mun rasa yara 187, primary school sun rasa yara 125, amma 25 sun dawo.
Gwamna Uba Sani a lokacin wata ziyara da ya kai ya ce gwamnatinsa za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen kuɓutar da waɗannan yara da aka sace.
Za mu da yaran nan dukansu gida insha Allah. Ita gwamnati amfaninta kare dukiyar al'umma da rayukansu. Kuma kamar yadda kuka sani, jami'an tsaro ba su da yawa. Saboda haka muna ta ƙoƙarin cewa yau in aka yi 'yan sandan tsaro, su ma za a ba su AK-47 su riƙe. To kaga haka shine kaɗai za mu iya kare dukiyar al'umma.
Mu kare rayukansu.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To har yanzu dai shirin na zagaye duniya na Najeriya, inda bayan sasanta tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. A farkon makon da ya ƙare, babban kwamandan ya baiwa duk wani fitsararre wa'adin mako 2 kan ya tuba ko kuma aiki ya fita kansa. Daga kanan ga rahoton wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
Yadda askarawan Hisba suka tarbi babban kwamanda Alshak Aminu Ibrahim Daurawa kenan bayan dawarsa bakin aiki.
Yes, miss.
To ko me ya gudana a zaman? Ga abin da Malam Aminu Daurawa ke shaida mun.
Kuma alhamdulillah an fahimci cewa wasu shaidanu ne suka shirya wannan. Cikin jawaban da ya yi da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta, sun fahimci cewa abin da ya faru kenan, kuma alhamdulillah yanzu an daidaita.
Mutane da dama ne dai suka taka muhimmiyar rawa wajen nasarar wannan sulhu. To kowane kallo masu lura da lamura ke wa sulhun? Ga Abdulwahab Ahmad Sa'id.
Ita sasantawar ta fi a kawo wani sabo, domin sabon da za a kawo shi ba zai yadda ya dora a inda aka tsaya ba, zai ƙoƙari yana tsoron gwamnati, yana ganin cewa kamar alfarma ta mai. Amma dawowar Malam Aminu Daurawa zai sa gwamnati ta tsaya da kafarta, shi kuma ya dora a inda ya tsaya, sannan kuma ya kiyaye kurakuran da ita kanta Hizba take yi, domin ya san jama'a ba su mai uzuri nan gaba ba.
Tun dai kallo ya koma hukumar ta Hisba tun lokacin fitar labarin wannan sulhu. Abin da ya sa wasu mata daga Kano ke cewa.
Allah dai ya ƙara rufe asiri, kar Allah ya daɗa kawo kwatanci irin wannan.
Gaskiya mun ji daɗi sosai saboda mun gode, muna son Daurawa.
Kwamandan Hizbar dai a jawabinsa ya baiwa duk wani fitsararre wa'adin mako 2 ko ya tuba ko kuma aiki ya bi ta kansa.
Tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je kai tunani cewa tuban za ka yi ko jihar za ka bari.
Abin jira a gani dai shine sabon salon aikin da hukumar Hizbar za ta kaddamar, wanda ta laƙaba wa suna Operation Kau da Baɗala. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To daga Najeriya shirin zai tsallaka zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka uku da suka hada da jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda suka sanar da kafa wata rundunar dakarun haɗaka da za ta yaƙi matsalar ta'addancin da ke addabar su a yankin Sahel tsawon shekaru. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban kwamandan askarawar jamhuriyar Nijar Musa Sallau Barmu, wanda ya sanar da matakin cikin wata sanarwa bayan ganawa da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso a Yamai, ya ce sabuwar rundunar da za ta fara aiki ba tare da jimawa ba domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar su. Ba a dai fayyace girman rundunar haɗin gwiwar ba ko adadin dakaru da za ta kunsa. Sai dai Janar Barmu ya ce sojojin ƙasashen uku sun amince da ra'ayi guda da za ta samar da yanayi mai kyau da zai ba su damar cimma manufofinsu kan tsaro. Wannan sanarwar ita ce ta baya-bayan nan da ke ƙara kusantar da makwabtan uku, waɗanda suka yanke alaka da tsohuwar uwar gijiyarsu kuma babbar aminiyarsu ta fannin tsaro wato Faransa, wajen mai da akalarsu ga Rasha. A shekarar da ta gabata sun shiga rundunar diflomasiyya cikin ƙawancen ƙasashen yankin Sahel da nufin samar da tarayyar yankin. Kana a watan Janairu sun bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ta yankin yammacin Afirka.
To yanzu kuma sai Chadi, inda 'yan uwan Yaya Dillo, ɗaya daga cikin masu hamayya da shugaba Muhammad Idris Deby, wanda jami'an tsaron ƙasar suka bindige a ranar 28 ga watan jiya, suka yi zargin cewa gwamnati ta bayar da umarnin rusa ginin jam'iyyarsa ta PSF ne domin batar da shaidar da ke tabbatar da cewa an yi wa ɗan uwan nasu kisan gilla. Izaddin Tambadillo shine mai magana da yawun 'yan uwan marigayin, ga kuma abin da ya shaidawa Radio France International. Muna cikin baƙin ciki, sannan kuma mun fusata. Saboda haka ba za mu iya ci gaba da zama a gida don nuna alhini ba, matuƙar ba a gabatar mana da dalilai na kashe shi ba. Mun fusata ne saboda an kashe ɗan uwanmu wanda muke matuƙar ƙauna. Kisan gilla ne aka yi wa Yaya Dillo, kuma an aikata kisan ne a tsakiyar rana kuma a bainar jama'a. To sai dai har yanzu babu wata ƙasa ta ƙetare da ta ce ufan a game da wannan abin asha. Muna sanar da gwamnati cewa duk wani yunkuri na ɓoye gaskiya ba zai taɓa kaiwa ga nasara ba, Domin kuwa mun yi imani cewa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa a mulki jama'a cikin yanayi na rashin adalci ba. Sun gaggauta rusa ginin jam'iyyar PSF domin batar da shaida ga masu bincike. Sun yi haka ne saboda a zatansu wata rana masu bincike za su zo, domin haka ne suka batar da duk wani abu da zai iya kasancewa a matsayin shaida.
D'effacer carrément ces traces-là.
Izzuddin Tambo Dillo, mai magana da yawun 'yan uwan marigayi Yaya Dillo, ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawa a ƙasar Chadi. To bayan shafe jerin makonni cikin rikicin siyasa sakamakon ɗage zaɓen shugaban ƙasa da shugaba Macky Sall ya yi. Da ƙarshe dai kotun fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar Senegal ta amince da 24 ga watan Maris a matsayin ranar da za a kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar, kamar yadda shugaban mai barin gado ya buƙaci a yi. Nasiruddin Muhammad ne ka mana wannan labarin.
A cewar kotun, ta yi nazari sosai kafin ayyana 31 ga watan Maris a matsayin ranar kada ƙuri'a, amma sakamakon wasu sauye-sauye suka sanya dole aka rage ranar zuwa 24 ga watan. Ana sa ran wannan mataki zai yayyafa ruwa kan rikicin da ake fama da shi a ƙasar sakamakon ɗage ranar zaɓen da Sall ya yi. Shugaban da yake kan mulki tun shekarar 2012 ya bayyana cewa ya ɗage ranar zaɓen ne sakamakon zargin rashin cancantar waɗanda suka tsaya takarar da kuma gudun kar hakan ya janyo tashin hankali a Senegal kamar yadda aka samu a shekarar 2021 da 2023. Ɗagewar dai ta janyo cece-kuce a ciki da wajen ƙasar tare da zanga-zangar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu.
To daga rikicin siyasa sai na tashin hankalin yaƙin basasa, inda a makon da ya kare Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Sudan na gab da zama ƙasa mafi fama da yunwa a sanadin yaƙi. Gargaɗin ya zo ne watanni 11 bayan ɓarkewar yaƙin basasar ƙasar.
Rikicin da ke tsakanin jagoran gwamnatin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da shugaban rundunar kai daukin gaggawa ta RSF Muhammad Hamdan Daglo ya laƙume rayukan dubban mutane tare da rusa ƙasar da kuma durƙusar da tattalin arzikinta. Yaƙin na watanni 11 ya raba mutane sama da miliyan 8 da muhallansu, abin da ya sanya yaƙin matsayin wanda ya fi kowanne haddasa hijira a duniya. Da take jawabi, shugabar hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya Cindy McCain ta ce a yanzu yunwa ita ce babbar barazanar da fararen hula a Sudan ke fama da ita. Shekaru 20 da suka gabata, yankin Darfur shine mafi fama da tsananin yunwa sanadin yaƙi a duniya. Sai dai yanzu akwai yiwuwar yankin yayi kunnen doki da Sudan ɗin kanta. McCain ta nuna takaicinta kan yadda duniya ta manta da Sudan da irin tsananin da fararen hular ƙasar ke ciki duk a sakamakon yaƙin da za a iya magance shi ta hanyar tattaunawa.
A Sudan ta Kudu kuwa, jama'a ne a ciki da wajen ƙasar ake kyautata zaton har yanzu suna ci gaba da yi wa wani sabon mugu da ya bayyana tofin alatsi ne. Shi dai wannan mutum da ya kasance ɗan fafutuka, yanzu haka jami'an tsaro na tsare da shi a can ƙasar Amurka bayan bankaɗo shirinsa da aka yi na shirya juyin mulki a ƙasar Sudan ta Kudun, inda ya yi amfani da makudan kuɗaɗe wajen sayan makamai. Har wa yau, Rukayya Abba Kabarance ta kawo mana ƙarin bayani akan wannan rahoto.
Bayanai sun ce akwai kwakwaran zargi da ke nuna cewa za a yi amfani da waɗannan makamai ne wajen ƙaddamar da juyin mulki a ƙasar. Mutumin da aka bayyana sunansa da Peter Biar Ajak ya shiga Amurka da taimakon mahukunta shekaru 4 da suka gabata bayan da ya ikirarin cewa shugaban Sudan ya ba da umarnin yin garkuwa da shi kuma a kashe shi. A wancan lokaci gwamnatin Amurka ta ba shi takardar izinin shiga ƙasar cikin gaggawa shi da iyalansa guda huɗu. Babban mai gabatar da ƙarar da ta shafi laifukan ta'addanci a jihar Arizona ya ce an gurfanar da Mr. Ajak da wani mutum mai suna Abraham Cole Kick mai shekaru 44 da kuma Utaman kan zargin yunƙurin kitsa juyin mulki, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma mallakar maƙudan kuɗaɗen da gwamnati bata san da su ba. Makaman da Mr. Peter da abokan aikinsa suka siya sun haɗar da bindigogi ƙirar AK-47 da tarin gurneti da bindigogi marasa ƙara da ƙananan bindigogi da kuma miliyoyin alburusai.
To a yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda dangantaka ke ci gaba da yin tsami tsakanin Isra'ila da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Zirin Gaza. A daidai lokacin da ƙasashen da ke ƙoƙarin shiga tsakani don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta suke ci gaba da ba da himma wajen kawo ƙarshen yaƙin Gaza da aka shafe watanni 5 ana fafatawa. Wannan ya biyo bayan zargin da Isra'ila ta yi cewa hukumar kula da 'yan gudun hijirar da ta fara aiki a yankin tun daga shekarar 1949 Na ɗaukar ɗaruruwan 'yan ta'adda aiki, zargin da shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya musanta.
We are in a situation where
Muna cikin wani yanayi da ake yin ƙoƙari a siyasance na kawar da hukumar kula da 'yan gudun hijira a yankin Gaza. Da safiyar yau, wakilin Isra'ila ya sake nanata furucin Firaministan ƙasar a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce kwata-kwata babu wani abin da hukumar kula da 'yan gudun hijirar za ta yi a yankin bayan yaƙin Gaza.
Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a zirin Gaza, Philippe Lazzarini. To daga Gazan sai Amurka, inda a tsakanin Talata zuwa Lalabar da suka gabata, shugaban Amurka Joe Biden da abokin hamayyarsa kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump suka lashe zaɓen fidda gwani a jihohi da dama a ƙuri'ar da.